Kar ka nemi mace ɗaya lokacin da kake neman matan aure. Idan ka nemi mace ɗaya, you understand, za ka sha wahala, kuma lokacin za ka yi focusing ɗin energy ka kaɗai wa mace ɗaya ne. Kai ne za ka hankali, za ka zama mai gaggawa a lokacin. Kuma a lokacin mace ta gane cewa ita ɗaya ne, to za ta baka wahala, saboda kai za ta barka, kai ne kake iranta, kai ne kake damuwa da ita, kai kake yin komai. Saboda haka yi losing focus. Ita mace tana girmama ɗa namijin da yake da options, wato yake da wayansu mata ma suna son shi. Mace tana son ka ne fa idan wayansu mata suna son ka. Shi yasa za ka ga mace ta fi son mai mata. Za ka ga mai mata yana da saurin samun mata na biyu. Amma wanda bai aure ba yana wahalan samun mata na farko. Me dalili? Dalili saboda ita mace tana son competition. Tana son a ce ba ita ɗaya ba ne, to za ka ga hankalinta ya fi damuwa da wannan abun. Hankalinta ya fi tashi. Lokacin da ita ɗaya kake nema, to na farko za ka zama kana da gaggawa. Me gaggawan? Shine ba ka so ka rasa ta. You understand? Ba ka so ka ɓata mata rai. Ba ka son ka hana ta wani abu. Saboda me? Ba zai zama ma kana da tsari da dokoki ba, saboda kana so ka same ta ne ko ta halin yaya. Da farko za ta ga kamar kana nuna mata soyayya, kai kake kira, kai kake damuwa da ita, saboda ita ɗaya ne. Ita ko mace a lokacin ba ta nema da namiji ɗaya, ba ta nema da namiji ɗaya, tana da namiji ɗaya, biyu zuwa uku. Amma baka sani ba. Dalilin da yasa baka sani ba, saboda mata suna da zurfin ciki da ɓoye abu, ta ɓoye maka baka sani ba. Shi yasa za ka ga ba ta damuwa da kai. In ba za ka kira ba, ba za ta kira ba. Idan ba za ka fara tura saƙo ba, ba za ta tura saƙo ba. Saboda me? Saboda tana da wayansu a ɓoye. Kai kuma lokacin da baka da wani, na farko ba za ka zama kana da kwarjini ba, ba za ka zama kana da confidence ba, saboda ita ɗaya ne. Ba ka so ranta ya ɓaci, ba ka so ka rasa ta, kana tsoron rabuwa da ita. Ko me ta yi za ka iya haƙuri da ita, ko da ta yi laifi za ka yafe mata. Ba ka so ka rasa ta. Shine illan neman mace ɗaya kenan. Amma idan ita biyu ne, za ka sa tsari. Idan su biyu ne, za ka sa tsari, za ka sa doka a relationship ɗin. Zai zama na cewa ba ka tsoron rabuwa da ita. To ita kuma za ta damu da kai. Ita take iranka, ita take damuwa, ita take investing. Na sha gaya muku wani abu. Idan kana neman mace ka ga cewa ita take investing, ita take iranka fiye da yadda kake iranta, ita take fara maka saƙo fiye da yadda kake fara mata saƙo, ita take damuwa da kai fiye da kake damuwa da ita, tana maka kyauta, to zai wahala ta rabu da kai. Saboda in ba dai wani abu ba ne zai wahala, saboda ita mace abin da take mishi, take wa namiji fiye da yadda take masa, zai wahala ta rabu da shi. Sai dai ko idan ta samu, ka san mace, they are loyal to their feelings, not your sacrifice. Da zaran mace ta ji a zuciyanka wannan ya fi ka, to za ta rabu da kai. Saboda ba ta tuna abin da ka yi mata a baya. A'a, wannan yanzu a zuciyanta ya fi ka, shikenan, ba ta saka maka saboda ka yi mata alheri, bari ta saka maka ta aure ka. A'a, ba haka mace take ba. So the truth of matter shine kar ka nemi mace fiye da ɗaya, ka zama kana da option, saboda kar ka sha wahala a relationship. Duk mai nema ita ɗaya ne, to za ka sha wahala a relationship. Za ka sha wahala sosai. Allah sa mu dace. Duk wanda ke so littafi na Dokokin Soyayya, yadda za ka yi hira da mace ka bata dariya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka gyara kurakuranka ka dawo da tsohuwar budurwanka, yadda za ka fahimci rayuwa, soyayyan tazara, soyayya har aure, sirrin mallakan mace. Yadda za ka samu dokokin soyayya, yadda za ka samu kwarjini, duk ina da shi. Ka ɗauki namba na a sama ka min magana wasu. Zan gaya ma kuɗin littafin. Allah sa mu dace.